Ka gane abin da nake magana?
Haka ne.
Amma akwai wani abu da koyaushe nake ma mutane bayanin kansa, wanda shi ma dai ya kusanci sha'awar, amma kuma sunan shi so.
So.
Eh.
To.
Ba sha'awa bane wannan. Kamar yanzu misali, shi so akwai wanda na soyayya ne, akwai kuma na so ne wanda so ne kake ma mutum, wanda misali a addinance an wajabta mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wajibin ka ne ka so shi.
Ka so shi, dole ne wannan. Ko kana so ko baka so, dole.
Ka gane abin da nake magana? Wajibi ne ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu
To cikin misali irin wa'annan son, to akwai soyayyar da ba wajiba ba ce, amma kai ka dora ma kanka. Kamar yanzu misali dan ƙwallo wanda ya iya, sai ka ga mutane har kana zaune matarka za ta ce Messi ya yi min, amma baka ji komai ba.
Sosai. Eh, saboda ka san ba wai
Ba son sha'awa take ba. Yawwa. Sannan akwai so, misali kana iya ganin wani dan wasan kwaikwayo, kai kuma gaban matarka ma ka ce kai ina son wanci, wanda ita ta san ba kana son ta bane da wata buƙata, kana son ta ne so irin ordinary so haka wanda mutum wannan kuma ba a hana halitta da shi, saboda Allah ya zuciya ba ta tarayya abu biyu, ba ta tarayya so da ki. Ita zuciya duk wanda take so tana son shi, wanda ba ta so ba ta son shi. Duk ba ta iya son mutum tana ƙin shi a daidai lokaci ɗaya. Haka Allah ya halicci zuciya.
Wato wannan ka tuna mu wani abu da ni ya faru da ni. Allah shi kyauta. Lokacin da ke gabatar da shirin Gari Ya Waye, shekara kusan 10 da suka wuce, wani mutum ya ɗauki TV shi, plasma ne, ya fasa saboda matan shi ta ce ita Salinga yana burge ta. To wannan maganan kaga ila ko bai fahimci abin nan, tunda ai ba ni za ta so Salinga.
Babu.
Sai dai kawai kila shirin da yake gabatarwa ne a wannan. Sai daga baya kuma da kanshi kuma sai wani abu ya faru, sai Allah ya taimake shi kuma Allah ya fitar da shi daga cikin wannan kangin ta sanadiyar wannan program ɗin da wannan sai har ya siyo mata katon TV, ya siyo mata katon generator, ce ke ko an ɗauki wuta kunna generator ki kalli Salinga.
Wannan gaskiya ne. Allah sarki.
To kaga wannan abu sai akwai bambanci.
Yawwa.
Quite alright, bambanci.
To akwai kuma mutumin da shi kuma a son a sha'awat ya kai wani marhala ta sha'awa wadda shi kuma sha'awarsa ta wuce ka'ida. Ba yana son wani bane wanda sabanin wanda aka ce, ba yana jin sha'awar wani bane sabanin wanda aka ce ji sha'awa. A'a. Yana sha'awa ne, sha'awarsa ta kai kowa yana sha'awa.
Kowa.
A jinsin da aka ce ji sha'awa, misali a kowace irin mace, da mai kyau da mara kyau, da mai abin sha'awa da wadda bata da abin sha'awa, shi duk inda ya ga mace sha'awar shi ta kai.
Kawai. To fa.
Wani sha'awarsa ta kai girman idan ya ɗauki mace a mota ya rage mata hanya, da a ce kallonta ko kusantarta da shi zai yi ma juna kafin su je buƙatarsa ta biya.
Inna
Wani in zai ɗauki mace a mashin haka buƙatarsa tana iya biya saboda girman sha'awarsa.
Girman sha'awarsa.
Eh, to amma akwai abubuwa waɗanda koyaushe nakan yi maganan mutane, nake ce ma mutane su yi la'akari da su. Ita wannan sha'awa gaskiya lafiya ce. To amma rashin lafiyar ita sha'awar, in kaga kana da ita a wani lokaci yanzu ta kuraye, to akwai abubuwa da suke kawo ta. Akwai wanda suke kawo ma maza, akwai wanda suke kawo ma mata, duka daban-daban ne. Shi namiji ƙarancin abin da ke kawo mashi sha'awa, hawan jini yana ciki, ciwon suga yana ciki, ciwon ƙoda yana ciki, prostate yana ciki, sannan ciwon tunani yana ciki.
Duk yana kawo da sha'awa.
Duk yana kawo da sha'awa. Shi ko tunani, bari mu kira shi da wani suna mu ce damuwa. Ita damuwa tana kau da sha'awa gaba ɗaya. Kowace irin damuwa ce. Kwanan baya da muka yi magana na ba da misalan damuwa kala-kala. Na ce kamar misali yanzu wani na bin ka bashi, to sha'awa na kauce maka. Kamar misali Saboda tunanin wannan abu.
Saboda tunanin wannan.
Kamar misali yaƙi, kana cikin halin yaƙi, to sha'awa tana kauce maka gabaki ɗaya. Kamar misali kana cikin wata damuwa wanda kake sha'awa shi bai kyautata maka ba na yadda za ka yi sha'awarsa, shi ma yana kauda damuwa, yana kauda wannan sha'awa. To gare mu kenan maza. Su kuma ga mata, abubuwan da suka yi kauda sha'awar mata, to suna su ba biyar bane, guda biyu ne. Akwai wani abu a cikin a bakin mahaifarsu yana nan haka, za a gan shi an zana mahaifa kamar ƙaho guda biyu, guda yayi nan, guda yayi nan. To wannan daidai wurin idan bai da lafiya, akwai wasu ruwa da ake kira ma mata ruwan daɗi, nan suke taruwa. Sannan su ruwan suna fitowa lokaci zuwa lokaci, ko da ba don saduwa ba ko wani abu. To waɗannan ruwan daɗin da ake kira ma mata su, to idan suka samu matsala, Sha'awar mace tana samun matsala. Abu na biyu sai infection. Ba abun da ke kassara sha'awar mace kamar infection.
irin Infection.
To infection, abin da ya sa muka jingina shi ga mata, ko da namiji na da infection, to lalle ga mace ya same shi, saboda shi namiji abu bai cika shiga siririn gabansa ya yi sama ba, sai dai lokacin saduwa da mace ya ɗauka gare ta.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Masu iya magana kan ce ba a raina mafari, kowa raina mafari ba zai yi tabarma ba. Hamshaƙiyar ƙungiyar makarantar Queen Amina College, aha, kaji da daddiyar makaranta, da daddiyar makaranta da ta samo asali, ta kafi digirgir, ta yayi ɗalibai da dama suka samu nagartaccen ilimi. Tabbas faɗi ƙara, hamshakiyar makarantar Queen Amina ta zamo abin alfaharin jihar Kaduna da faɗin Najeriya. Yawwa, ina tsofaffin ɗalibai da suka yi karatu a makarantar Queen Amina tun daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022? Aha, ku dakata ku saurara, wannan hamshakiyar gayyata ce, gayyata maɗaukakiya a ko ina kuke. Ranar 28 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, maza ku amsa gayyata, maza da marmaza ku halarci taro, ana gayyata ku, kasaitaccen taro na tsofaffin ɗalibai. Taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. An tsara, an shirya, taron kuma zai mai da hankali wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ciyar da makarantar gaba da ba da tallafi domin ci gaban makarantar Queen Amina, musamman a game da wasu muhimman gyare-gyare da suka kamace ta, kamar yadda gwamnatin jihar Kaduna ta taka rawar gani ta iyayenta ta taimaka wa makarantar. To yanzu me ya rage? Yanzu sai a ɗora a dasa domin ci gaban hamshakiyar makarantar Queen Amina. Tsofaffin ɗaliban makarantar Queen Amina, rana taku, taro naku, lokaci ne da za ku nuna kishi domin makarantar Queen Amina ta ƙara martaba, ta ƙara ɗaukaka, ta ƙara bunƙasa. Kar ku manta, taron a ranar 28 ga watan Oktoba shekara ta 2023, taron da misalin ƙarfe 10 na safe. Kana taron zai gudana ne a harabar makarantar Queen Amina College. Kuma wannan hamshaƙiyar gayyata ce ga dukkanin tsofaffin ɗalibai daga shekara ta 1942 zuwa shekara ta 2022, wato 1942 zuwa 2022. A wannan rana za a fito fes, shiga ta alfarma da nuna farin ciki, za a yi kaɗe-kaɗe, raye-raye, bushe-bushe, waƙe-waƙe, ke taka ke juya, za a zagaya cikin makaranta a cikin murna. Taro ne na farin ciki, lokaci ne na nuna kishi ga hamshakiyar makarantar Queen Amina College. Dukkanin tsofaffin ɗalibai, rana taku, biki naku, taro naku, a iso lafiya, a koma lafiya.
Makaranta mai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya.
Mafi yawan namiji idan ka gan shi da ciwon infection, to gaskiya ga mace ya ɗauke shi. Saboda su maza babu wata cuta da ke shiga ta al'aurarsu kai tsaye daga sarari, sai dai in sun je wajen neman buƙatar su ga wani abu.
Wani ya bani misali dangane da wannan. Abokina ne haka, muna magana akan wannan maganar infection din. Sai ya ce ka ɗauki Vaseline ka shafa a jikin mota ko injin oil ko dai wani mai haka, ka zuba ruwa. Ai zaka ga ruwan bai nasu a jikin motan ba, sai abu nan. Sai ya ce to idan mace tana da infection, kai kuma ka matsu, to ka sami al'auranka sai ka shafa Vaseline gaba ɗaya, kana iya saduwa da ita, infection ɗin nan ba zai samu fatan ka ba, sai dai tsaya a jikin. Na ce to, wannan kuma wani sabon ilimi. To shine abin da kake magana, sai na tuna, na ce yaya ingancin wancan bayani yake?
Eh to, dama dai akwai wasu dukkan ina irin ramin gashi gashin nan. To duka al'aura tana da wannan ramin. To kuma wajen da ake saduwa, shi wa'annan ramin sukan buɗe ne gaba ɗayansu. Shi yasa bature da zai yi condom ya yi shi tun daga nan hannun. Saboda ba wai ta bakin ne idan abun ya fito zai iya zama ya affecting ɗinka ko ya affecting ba. Ta wayannan duk daɗin duniya da ake ji da sunan jima'i, ta nan za a ji shi. Lokacin da mutum yake da buƙatu, yake saduwa da mace, to yana saduwa da ita, wayannan ramin suna buɗewa, su ke transmitting komai tsakanin shi da wanda yake saduwa.
Na ji malamai in suna bayanin wankan janaba, akwai ramummuka amma ido ba zai gani ba. To kaga wannan ma ya ƙara. Masha Allah.
To nan mutum yake, sai ka ji wannan daɗin, sannan daga ƙwaƙwalwa ta yadda daɗin ya kai maka daɗi, to sannan take ba da wani abu, sai ya gangaro ta bayanka. Ya gangaro ta bayanka, zai yo ƙasa, sai ya zo wajen prostate ɗinka. To su kuma aikin prostate shine samar da ruwan sperm.
Ikon Allah.
To sai su shi ne ruwan daɗin namiji ai. To sai su samar da wannan ruwan. In sun samar da shi, to lokacin zai fito. In ya zo fitowa, dama ramin su ɗaya da na fitsari, amma bakin su biyu. Kowane zai fito sai ya toshe wani.
Ikon Allah.
Da yake shi sperm, ka san Allah da iya halitta, shi sperm ba koyaushe yake fitowa. To don haka in zai fito, duk juyin duniya da zaka yi a lokacin da sperm zai fito, baka iya fitsari.
Ikon Allah.
Eh, haka kuma shi ma fitsarin, lokacin da kake yi, sperm bai isa ya fito ba. Ko dai ya jira shi sai ya ƙara fitowa. Sannan haka ko ciwon sanyi mutum yake da ai, sai ya kai ƙarshen fitsarin Sannan sai ga wasu ruwa na fitowa. Amma duk lokacin da shi pressure na fitsarin ke fitowa, ba zai yi wani abu ya fito.
Kai, Allah mai iko.
Ka gane abu da nake magana? To in mata sukan iya samu mutum wannan cuta. Idan cutar infection ta samu namiji, shi ma sha'awa za ta ragu. Cutar basir tana rage sha'awar.
Ya ma maganan wancan mai, haka ne in mutum ya shafa?
Eh, to ka san ilimi yana da yawa.
Okay, ba za ka iya cewa haka bane ko ba haka bane.
Idan man ya toshe ramin, zai iya yiwuwa.
Eh, shi kenan. Wato kamar dai condom ɗin ne. Bambanci shi da condom, wannan a hujin na wancan condom ko babu huji.
Kamar yanzu misali, ai akwai man gelu, ya zo a malamai cewa in kana so kakka haihu, ka sa man gelu.